Kake me naka na tsoro? Yau ma za mu saki wani. Gobe ma za mu saki wani. Suna can suna ɗaukan ma'aikata babu gaira babu dalili. A jiya da daddare sun ɗau ma'aikata fiye da 1,500 ma'aikata, kuma ana nan ana ta wato backdating ɗin takardunsu na ɗauka. Wani an sa masa wata 3 aka ɗauke shi, wani an sa masa wata 2, wani an sa masa wata 5, kuma duk an yi posting ɗinsu. Kuma muna da hanyoyi, duk abin da suka so mun sani. Kuma abin da ba su sani ba, a dai tambayi ɗan masani ko akwai wata karin magana wacce take nuna mara wayo da mai wayo. Abin da ba su sani ba, su gama backdating kaf, abu ɗaya ne zai kama su. Shin ina payment voucher na salary da aka yi wa waɗannan? Ai ita za ta nuna. Ka je kwamfuta room ka tambaya ko ka duba ko masu yin salary wanda aka rubuta wa takarda wata 5 da suka wuce, ina albashinsa? In ba ya kuga ta zama takardar. Suna nan suna transfer, musamman daga ƙananan hukumomi, suna mai da ma'aikata manya-manyan makarantu waɗanda suke suna da tsarin biyan albashi mai tsoka. Ana nan ana ɗebe su ana musu transfer. Wannan ma su sani, mun sani, kuma za mu saki wannan ma a yau matsayin mu akan wannan. Akwai abubuwa da yawa, amma saboda tafiya da zami la'asar za mu tafi wancan. Muna gode muku, muna ƙara gode muku, kuma muna gaya muku cewa gwamnati ta gaba ɗaya za mu yi, babu magana gwamna, ba magana deputy gwamna. Shawarwarinku su ne namu, domin idan ba ku da abin da za ku ba mu shawara a kai, to za mu shiga wani hali. Allah ya kiyaye irin waɗannan mutane da rashin shawara ne sa su. Kuma muna ƙara nanata muku, mun ga illa, mun san illar gwamna ya sa iyalinsa a cikin harkar gwamnati. Kuma tuni na sanar da iyalina, kuma mun tattauna da shi, zai sanar da iyalinsa. In akwai wacce take zato za ta shiga ta yi dumu-dumu a harkar gwamnati.